Na samu labarin an ga Zara'u a garin Bala a haukace.
Kar ka yi hanzari, domin garin Bala ba fa nan kusa ba ne fa. Kuma na san baka da guzurin da za ka iya tafiya garin Bala.
Ba na son malam ya ji wannan maganan. Dan idan malam ya san wannan maganan, zai mana hukuncin da za mu gwammace da ba mu zo duniya ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Na zo ne na ja kunnenki akan yunƙurin da kike so ki aikata shi akan ɗana. Idan har kika sake wani abu ya same shi, to fa abin da zai biyo baya zai zama mai tsananin tsauri, na gaya miki.
Ka dalla rufan baki, ɗan iska ɗan tasha ma irin ka.
Lauje da naɗi, lauje, lauje da naɗi. Lauje da naɗi, lauje, lauje da naɗi. Lauje da naɗi, lauje, lauje da naɗi.
I'm sorry, Hafsa. Ki yi haƙuri. A binciken da muka yi, mun gano kina ɗauke da juna biyu. Kuma har na wata 4. Haba Hafsa, ke kwa garin yaya haka ta faru? Kuma waye miki ciki?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na shiga uku na lalace.
Na kula da lamurana. Na rasa me ya shige kaina. Ni Hafsat a yau gashi na yi barna, barna, barna. A ƙarshe na cuci kaina. Na rusa tarbiyyar iyaye guna. Ni Hafsat, Humaira ta ce Hafsat ki rinka kula. Domin samarin yanzu na da illa. Za su kai ki su barki wallahi Allah.
Ni ko na toshe duka kunnuwana na rufuta.
Na tafka babban kuskure. Don Allah, don Annabi Humaira, ki taimaki rayuwata. Kada ki bari iyayena su sani. Domin in suka sani, na karya alƙawarin da na yi wa malam.
Hafsa, kin san ni likita ce. Kuma kin san ina da yanda zan yi in taimake ki ko ta halin yaya ne. Amma ba wannan nake son ji ba. Ina so ki gaya min waye ya miki ciki.
Lauje da naɗi.
Ki gafarce ni Humaira.
Lauje da naɗi.
Mubarak ne.
What? Hafsa? Kanki ɗaya kuwa? Ya salam. Mubarak fa? Me tura littafi? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Haba Hafsa. Kin gani ko? Kin ga irin abin da nake gaya miki. Kin je kin biye wa soko shashasha. Yanzu kalli abin da ya faru. Ya salam.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Ah, Kabir. Lafiya na ganka haka a rikice? Ko dai jikin ne?
Lafiya nake. Na zo ne mu tafi garin Bala.
Zauna, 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 Kabir. Ah, Kabir. Garin Bala. Ina fatan kayi kuskure dai.
Ina, al'amari ne na gaske. Domin kuwa na samu labarin an ga Zara'u a garin Bara a haukace. Don haka duk abin da kake yi, ka bar shi mu tafi, don na yi imani ita ce.
Kabir, kar ka yi hanzari. Domin garin Bala ba fa nan kusa ba ne fa. Kuma na san baka da guzurin da za ka iya tafiya garin Bala. Wai shin ma tukun, waye baka wannan labarin?
Sallau ne ya zo har gida ya gaya mun cikin halin da na gaya maka, cikin yanayin da take ciki. Kuma na yi imani da haka.
Sallau ko sha-sha-sha. Ai yawo yake yana faɗan tatsuniyan ƙarya da gaskiya, idan ka yarda kuma shi kenan ya zurma ka. Kabir, amma tunda ka imani da haka, to zan nemi wasu kuɗaɗe in baka ka tafi. Ni kuma in kula mana da gida, don ka dawo mana da ita gida.
Lamarin duniya, cin amana a rayuwa bai da wuya.
Gimbiya kuma tauraruwa a cikin 'yan mata. Ya na ga yanayinki ya sauya? Lafiya dai? Faɗa min.
Zan so mu koma gefe, don ina da magana mai matuƙar muhimmanci da nake so mu yi da kai.
Ba damuwa. Mu je. Ina jin ki.
Da kai. A kwanakin nan ba na jin daɗin yanayin jikina. Hakan ne ya sa Humaira ta ce mu je asibiti domin a gwada ni. To mun je asibiti, amma gaskiya sakamakon ba daɗi.
To.
Domin sun tabbatar min da cewa ina ɗauke da ciki har na tsawon wata 4.
Alhamdulillah. Alhamdulillah. Allah na gode ma.
Alhamdulillah.
Wa zan gode wa idan ba Allah ba? Shi ya azurta ni da ɗa ko ‘ya. Kin ga ko dole in gode masa.
Wannan abin tashin hankali ya faru da mu ka ce alhamdulillah?
Ni ba abin bakin ciki ba ne a gurina. Abu ne na farin ciki kuma har da ke. Godiya ta tabbata ga Allah Maɗaukakin sarki. A wannan abin farin ciki ne, ni ba abin ɓacin rai ba ne.
Gani Maliya baya nan. Yana nufin Zara'u za ta dawo kenan? Duk makirce-makircen da na shirya asiri na zai tona kenan a wannan lokacin. Kai! Sannan abin da na fi tsana shine auren da yaro na yake so ya aure ta. A ina? Ai ba zai taɓa yiwuwa ba. Dole ne a wannan lokacin san me ya kamata na yi. Rayuwar shi ko mutuwan shi shi na ke buƙata. Wallahi ba zai ganta ba ko ba zai dawo cikin kwanciyar hankali ba.
Lauje da naɗi, lamarin duniya, cin amana a rayuwa bai da wuya.
Hajiya. Wallahi ina cikin tashin hankali da bakin ciki. Don Allah ki taimake ni. Ba na son malam ya ji wannan magana. Dan idan malam ya san wannan magana, zai mana hukuncin da za mu gwammace da ba mu zo duniya ba.
Wannan wani irin tashin hankali ne kuka shiga haka, Rabi? Don Allah ki gaya min. Don Allah ki fito fili ki faɗa min, Rabi. Menene?
‘Yarmu ce ke ɗauke da ciki har na tsawon wata 4 kenan. Hajiya, abin da yake faruwa kenan.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ciki? Ciki fa kika ce min, Rabi?
Shi yasa nake son ki yi wa Umaira magana, domin ita likita ce. Na san za ta iya taimaka mana a wannan gaban.
Lallai wannan yaƙin babba ne. Amma kar ki damu, ba zan taɓa bari mu ji kunya ba. Kuma ba zan taɓa bari asirinmu ya tono ba. Kwantar da hankalinki. Kar ki ji komai, wannan kamar an yi an gama insha Allahu. Kar ki ji komai. Kar ki damu.
Na gode, na gode. Allah ya bar zumunci. Zan tafi.
Shikenan, kar ki damu. Kar ki damu don Allah.
Lauje da naɗi.
Allah mun gode maka, rayuwa kenan. Allah ya kyauta. Amma ba komai, ni na san me zan yi. Insha Allah ba zan bari mu ji kunya ba.
Lauje da naɗi.
Allah ya kyauta.
Lauje da naɗi, lauje, lauje da naɗi. Lauje da naɗi, lauje, lauje da naɗi. Lauje da naɗi, lauje, lauje da naɗi.
Haba Hafsa, ya zaki mun haka? Ya zaki haɗa ni da mahaifiyata?
Wallahi Humaira, ba a cikin hayyacina nake ba.
Maganganun da kike yi ma ba na ganewa. Don Allah, don Annabi, ki taimaka min. Wallahi idan har malam ya san halin da nake ciki, daga ni har Umma mun shiga uku. Duba girman Allah, ki duba girman zumuncin da ke tsakaninmu. Don Allah Humaira, don Allah.
Hafsa, ina so ki sani, ba wai na ƙi taimakon ki ba ne, sai dai a dokar aikinmu hakan laifi ne babba. Aiki ne mai matuƙar nauyi wanda ba zan iya ba, zai iya shafar aikina. Ba zan iya ba, ki yi haƙuri mana.
Don Allah Humaira, ki duba, ki taimaka min. Don Allah Humaira, ki duba, ki taimaka min. You are my last option. Don Allah, ki taimaka min. Don Allah, don Annabi Humaira, ki taimaka min.
Don Allah ki bari, ki tashi ki daina durƙusan da tashi, ni ba sai kin durƙusa min ba, tashi.
Don Allah ki taimaka min.
Tsakanin ni da ke, ke kin sani ba abin da za ki nema a gurina wanda ba zan yi miki shi ba. Ki yi haƙuri Hafsa. Wannan abin da kika zo da shi ba zan iya ba gaskiya.
Nai rashin farin ciki na, na rasa yaya zan yi da raina. Ciki ne yau jikina, yau ko gobe haihuwa na, ni Hafsa.
Lauje da naɗi, lauje da naɗi.
Haba Humaira, kin ajiye ni.
Yi haƙuri. Ana tashi daga aiki ne, to wallahi yau ɗin nan ni kaina na gaji. Da Allah ɗan dakata. Fitar da ni daga cikin duhun da kika sa, ɗan sa ni haske mana. Kar dai ki ce min kin fara soyayya da shi. Dan kin san ko kaɗan bai kai ba.
Ai ya wuce haka, don ko ya wuce haka. Ki bashi matsayi babba a cikin rayuwata. Dan ina son shi sosai, kamar zinariya haka nake jin shi a cikin zuciyata.
Mai tura littafin?
Kin ga dai ban taɓa neman wani alfarma a wajenki ba ko? Sai wannan karan. Don haka ina so ki gaggauta min abin da na umarce ki da ki yi, don har nono na kika sha. Kin ji na gaya miki.
Lauje da naɗi, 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 lauje da naɗi.
Abba. Na kammala dukkanin wani shirye-shirye da ya kamata a ce na yi a kan batun maganan auren nan. Kuma na yi gayyata har da abokaina na nesa waɗanda muka ƙare karatu tare. Kuma alhamdulillahi, kawai dai a taƙaice lokaci muke jira.
Kai, masha Allah. Kai, gaskiya na yi farin ciki. Zuciya ta cike take da farin ciki jin wannan ƙoƙari da kai. Dama masu iya magana sun ce kyan ɗa ya gaji ubansa. To ka nuna min cewa tarbiyyar da na maka ka ɗauka kuma kana amfani da shi. To ni ma da wannan ƙoƙari da kai zan maka wani bazata. Kuma bazata ne sosai.
Lauje da naɗi, lauje da naɗi.
Wannan makulli ne na gida a can unguwan GRA. Bayan ɗaurin aure sai ka ɗauke ta ku je ku yi rayuwa.
Na gode ƙwarai da gaske. Abba, Allah ya saka da alkhairi. In Allah ya yarda ba zan baka kunya. Na gode.
Hafsat.
Na mama?
Wa yake kiranki?
Humaira ce take kira na.
To ki yi maza ki shirya ki tafi.
To.
To yanzu ya jikin naki?
Wallahi ba na jin komai. Sai dai yawan kasala.
Ai dama dole ne wannan. Wannan kuma ba matsala ba ne. Muna cikin damuwa sai gashi kuma abin farin ciki ya same mu.
Na me kenan?
An sa ranar aure na da Faruk wata mai kamawa da kwana 7. Kuma ke ce babbar ƙawa.
Allah sarki, na taya ki murna likita.
Na gode. Da wannan ne nake so na sanar da ki. In Allah ya kai mu gobe, zan miki aiki in cire miki cikin da yake jikinki. Sannan kuma na tanadar miki da magunguna masu ƙarfi wanda zai sa ki samu sauƙi da wuri. Don mu samu mu gabatar da shagalin biki lafiya.
Na yi matuƙar farin ciki. Na gode. Allah ya bar zumunci.
Ai ba sai kin mun godiya ba.
Dole sai na gode miki.
Lauje da naɗi, lauje da naɗi, lauje da naɗi,
Kai ne? Me ya kawo ka gidanmu?
Na zo ne na ja kunnenki akan yunƙurin da kike so ki aikata shi akan ɗana. Idan har kika sake wani abu ya same shi, to fa abin da zai biyo baya zai zama mai tsananin tsauri, na gaya miki.
Ka dalla rufan baki, ɗan iska ɗan tasha ma irin ka. Mun tsani kanmu da wannan mummunan abin ya faru a kanmu. Kai co. Ina so ka sani kai baka isa ba. Waye kai da har zaka zo kana mun wannan? To ma me kake nufi? Nan ka zo ne kana mun wannan ko kuwa me ka zo ka mun?
To shikenan. Haka kika ce ko? A yi dai mu gani. Shege ka fasa.
Wai shege ka fasa. To ai tun yanzu ma an gane waye shegen. Sha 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 mai kama da namun daji. Da Allah ka bace mun da. Wai me yasa ma mai gadi ka bar shi ya shigo mana gida?
Lauje da naɗi, lauje, lauje da naɗi. Lauje da naɗi, lauje, lauje da naɗi. Lauje da naɗi, lauje, lauje da naɗi. Lauje da naɗi.
Na ji daɗin labarin da na samu da ka kuɓutar da rayuwar Aminiya. Wannan abu alfahari ne a gari. Ana ce ɗana ne wannan bajinta.
Haka ne. Gaskiya ne. Tabbas Faruk zai iya. Zai iya Faruk.
Sai dai ban so ba da za mu yi rabon ƙarshe.
Rabuwar ƙarshe kuma?
Hafsa! Na shiga uku. Shiga uku, na yi sai ki tashi.
Lauje da naɗi.
Lamarin duniya cin amana a rayuwa bai da wuya. Lauje da naɗi, lauje da naɗi ne an kai ya ‘yan uwana sai koyi. Lauje da naɗi, lauje da naɗi. Lamarin duniya cin amana a rayuwa bai da wuya. Tare suka taso, cin amana ba daɗi. Lauje da naɗi ne an kai abota ba ta to zarta ba. Lauje da naɗi, lauje da naɗi. Lamarin duniya cin amana a rayuwa bai da wuya. Yanzu an yi nisa, ba batu na fansa, ba da na sanin lamari wanda dan adam bai san shi ba. Lauje da naɗi, lauje da naɗi. Lamarin duniya cin amana a rayuwa.